على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو السبت ɗaya ga watan Safar shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya. A cikin karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, za mu ɗora a kitabun tafsir, tafsir suratul Hashar. Satin da ya gabata mun tsaya akan faɗin Allah ma qata'atun min linatin. Yau za mu tashi wa ma afa Allahu ala rasulihi kan aya kenan. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب قوله ما أفاء الله على رسوله. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان غير مرة عن عمرو عن الزهري عن مالك بن أوس بن حدثان عن عمر رضي الله عنه قال: كانت أموال بني النضير مما أفاء الله على رسوله مما لم يوجف المسلمون عليه بخير ولا ركاب، فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة ينفق على آله منها نفقة سنة، ثم يجعل ما بقي في السلاح والقراء عدة في سبيل الله. باب وما آتاكم الرسول فخذوه. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال: لعن الله الواشمة والموتشمة والمتشمات والمتنمسات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب، فجاءت فقالت: إنه بلغني أنك لأنت كيت وكيت. فقال: ما لي وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله. فقالت: لقد قرأت ما بين اللوحين وما وجدت فيه ما تقول. قال: لئن كنت قرأته لقد وجدته، وما أما قرأت وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قالت: بلى. قال: فإنه قد نهى عنكم. قالت: فإني أرى أهلك يفعلونه. قال: فاذهبي فانظري. فذهبت فنظرت فلم ترى من حاجتها شيئا. فقال: لو كانت كذلك ما جمعتها
ما جمعتنا.
ما جمعتها زكاة. قال حدثنا علي قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان قال: ذكرت لعبد الرحمن بن عابس حديث منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الواصلة. فقال: سمعت امرأة يقال لها أم يعقوب عن عبد الله مثل حديث منصور.
نعم. نعم. Faɗin Allah wa ma afa Allahu ala rasulihi aya ce daga cikin ayoyin suratul Hashri, tana magana ne akan alfai'u. Alfai'u shine ganima da ake samu idan an je yaƙi, a wanda ake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan wata ganima ce, kamar yadda Bahaushe yake cewa ai ganima wani abu ne da aka samu wanda aka karɓa hannun kafirai. Wasu suna fassara alfai'u da alganima, alganima da kuma alfai'u. Ya kawo hadisin Ali ibn Abdullah qala haddathana Ali ibn Abdullah al-Madini qala haddathana Sufyan shine ibn Uyayna غير مرة عن عمرو شيني ابن دينار An Zuhri shine Muhammad bin Muslim, daga Malik ibn Aus ibn al-Hadasan, an Umar shine ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala kanat amwalu bani Nadir. Asalin wannan aya wa ma afa Allahu ala rasulihi, a dukiyar Banu Nadir ne, dukiyar Banu Nadir ne musulmi suka samu ba tare da wahala ba, ba tare da mashakka ba. Dukiya ce da aka je Allah Ubangiji ya kwaranyo ta ga musulmi min ghairi mashaqqatin. Shi yasa ya ce mimma afa Allahu ala rasulihi, ana nufin yana daga cikin abin da Allah ya dawo da shi, shine afa Allahu, abin da Allah ya dawo da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka iya cewa afa Allahu ala rasulihi, a'adahu Allahu ala rasulihi, afa Allahu ala rasulihi, sayyarahu Allahu ala rasulihi. Allah ya ba wa manzon Allah, kamar ka ce wata garaɓasa ne, wani alheri ne da Ubangiji ya ba wa wato a manzon Allah, ko kuma Allah ya juyo masa da shi ya ba shi dan musulmi ya amfana da shi ko musulmi su amfana. Afwan. Mimma lam yujif al-muslimuna bi khailin wala rikab. Yujif ba su gaggawar tafiya ba, lam yusri al-muslimuna al-masira. Sannan mimma lam yujif alaihi muslimun, dukiyar da musulmi ba su yaƙi ba, kaman ka ce lam yuqatil almuslimun alai, musulmi ba su yaƙi ba, ba su ɗaga makami ba, dukiya ce da Allah ya ba su, shi yasa aka ce da ita fai'u. Bi khailin, ba su yaƙi ba da dawaki, wala rikab, ko kuma wato abin hawa. Kawai sun fita ne daga garin Madina suna tafiya, ba wanda ya hau ko abin hawa, shi yasa ce wala rikab, ko abin hawa ba wanda ya hau in banda manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Sai ga abokanan gaba sun ainihin wato sauko daga gidajensu, sun tsorita saboda sun ji labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai gashi ya zo. Suka tsorita, tsoron nan da suka yi yasa suka bar dukiyar, suka gudu suka tafi. Kaga wannan ya zama ganima kenan, mimma afa Allahu ala rasulihi, mimma lam yujif almuslimuna alaihi bi khailin wala rikabin, wala rikabin. Kwarjinin annabi, kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa suka gudu suka bar wannan dukiya din. Shine malam ya ce, Allah ya annabi ya ce, a mai riwaya ya ce fa kanat, wannan dukiya ta waɗannan Yahudawa Banu Nadir, wannan dukiyar tun daga abin da ya faru, fa kanat li rasulillah sallallahu alaihi wasallama, mafi yawancin dukiyar sai ta zama na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, khasatan a keɓance a rayuwarsa, da kuma waɗanda aka ambato suna tare da shi a wannan lokacin. Kaga ba wani abu ne da aka shirya ba, ba yaƙi ba ne, ba faɗa ba ne, kawai fitowa annabi ya yi da wasu suna biye da shi a ƙasa, kawai suka tsorata suka kama hanya suka gudu. To daman kuma ga zaman da ake yi, da haka sai aka kwashe wannan dukiya ta zama ta ganima ne, ta zama falillahi walin rasuli walidhil qurba. Dukiyar ta zama ta Allah, ta manzon Allah, ta kuma ainihin wato dangi daga Banu Hashim da Banu Muttalib da marayu da kuma ainihin yara jarirai na musulmi waɗanda aka kakkashe iyayensu da aka je yaƙi, suna cikin talauci. Don haka annabi ya ce duk a rarrabawa waɗannan mutane wannan dukiya, marayu ne, miskinai ne, ‘ya'yan talakawa ne, Da dhil qurba su Banu Hashim da Banu Muttalib da sauransu, da zul hajat ma, masu duk buƙata, duk wanda ya zo yana da buƙata, annabi ya ce kuɗi ba ku bashi cikin musulmi. Aka ajiye ta wa ibn sabili da matafiya, duk wanda ya zo tafiya bayi da guzuri, an gane ko, sai a ɗauka sai shi ma a bashi cikin wannan dukiya ɗin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya raba wannan rabo ɗin alaihi salatu wassalam. To kun ga wannan abin da yake nuna mana irin gwamnatin annabi sallallahu alaihi wasallama, gwamnatinsa gwamnati ne da take kula da waɗannan mutanen da na gaya mu. Bai manta da 'yan uwansa ba, zil qurba wali zil qurba na kusa, Banu Hashim, Banu Muttalib. Idan Allah ya yi maka arziki ka amfana da wani fatahi da Ubangiji ya yi maka, to yana da kyau danginka, 'yan uwanka na jininka, su masu shaida kuma su amfana. Abu ne mai kyau kan mutum ya zama giginya, inuwar giginya na nesa kashaki, wanda yake nesa da kai shine kawai zai amfana da kai. Ku kula da wannan rabon da annabi ya samu wannan dukiyar. Kaji an ce ai fakanat li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yan jarirai na musulmi da ubansu ya mutu, babansu ya je yaƙi an kashe shi, ya tafi ya bar marayu, ya bar yara, da kuma waɗanda ma atfalul muslimina, yara 'ya'yan musulmi, ƙananan yara, ba sai jarirai ba, ƙananan yara wanda iyayensu talakawa ne. Duk wanda ubansa talaka ne bai zai iya kulawa da shi ba, annabi ya ce ya zo a yi ta antaya masa, ya zo a yi ta bashi. To kun ga wannan shine inda a ce shugabanni masu mulki da wanda Allah ya ba su abin hannu suna kulawa da wannan, da ba wanda zai zage su, kuma ba wanda zai zo wai suna tafiya sai sun tafi da jiniya, an tsare hanya, an daddake wannan da dorina kafin su wuce, an ɗebi bindigogi, an yi kwamboyi na motoci, kaza kaza da sauransu. Duk wannan saboda an san akwai abin da ba a yi wa mutane ne wanda ya kamata ba, kuma ana tsammanin watakila mutane za su nuna fushinsu. Amma duk shugaba da ya tsaya ya yi abin da ya kamata, to baya jin tsoron ya shiga cikin mutane ba, sai dai kawai a bashi tsaro saboda 'yan abokanan gaba waɗanda 'yan adawa. Amma dai talakawan gari su jefe shi ko mabukata su zage shi, to ai yayi, ya ba wa talakawa, ya ba wa miskinai, ya ba wa mabukata, ya inganta daula, ya yi aikace-aikace, ya taimaki mutane wanda suke cikin yunwa, ya yi ƙoƙarin taƙaita musu da wahala. Ina fata ana fahimta. To wannan shine ainihin wato rabon da annabi ya. Kar ku manta, idan an je yaƙi, idan aka samu dukiya ta ganima, Allah ya faɗi yadda ake raba ta. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. In aka je aka samu 500,000 a yaƙi, to 100, 100,000 shine na Allah da annabi. Sauran 400,000 nan za a rarraba ne, kuma abun ga mayaka. Kuma abun mamaki, wannan annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Ku duba rabon adalci fa. A matsayinsa na shugaban ƙasa jagora gaba ɗaya, an je an yi yaƙi an samu 500,000 ko miliyan 500, kwata-kwata kasansa Allah ne ya raba da kanshi. 1 over 5 shine anna lillahi khumusahu. Kun fahimci wannan? Da Allah da manzon Allah, ma'ana an ce na Allah, duk hidimar Allah a ciki za a yi, hidimar da'awa. To ba shi kadai fa ba, walin rasuli walidil qurba, dangin annabi. Ina so ka lura da wani abu guda. Haka nan ma an ambaci dangi.
Ashe lallai dai danginka suna da wani hakki a cikin dukiyarka. Wal yatama, marayu, wal masakin, duk marayun ƙasar fa a cikin wannan kashi 1/5 ɗin.
Dukiya ta gwamnati a taƙaice.
Dukiya ce ta gwamnati. Sauran ɗaya bisa sauran hudun fa
Na mayaƙan da suka je.
Na mayaƙan da suka je. Dan Allah wa ya fi samu da yawa?
Tandisi.
Attendees wanda suka je yaƙin suka riƙe makamin su suka fi cin moriya. To shi na annabi kuma sallallahu alaihi wasallama wannan dai ganimar da ka gani a nan ne wani zai tambaya a ina gonar annabi take, ina shagon manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama, me ya sana'arsa, me aikinsa. Wannan humus din a ciki ake komai, hidimar iyalinsa ne da komai a ciki ake ɗauka.
Wannan shi sa ya babu a ɗaƙul kumusu min al-iman.
Shi yasa yayi babu, ya ce babin da ke magana akan bayar da khumusi yana daga cikin imani. Bayan annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama, wani zai ce to wa yake kula da matansa da iyalinsa? A cikin wannan din ne dai, a cikin wannan khumus din in an samu a ciki ake ba su, a kai su aikin hajji, abincin gidansa in ya kare a ta musu har suka bar duniya. Duba rabo na adalci. Wato bature malam ya sani cewa addinin musulunci ya riga ya gama tsara gwamnati, kuma wannan gwamnatin da musulunci ya tsara zai sa wanda ba musulmi ba ma ya yi imani
Saboda adalci.
Saboda adalci, rabon adalci. Babu wata gwamnati da take rabon adalci irin gwamnatin musulunci. Don haka ya yi kutun-kutun ya hana mutane su ɗabbaka gwamnatin musulunci a cikin rayuwarsu, bal ya sa ƙyamar addini a cikin gwamnati, ƙyamar shari'a a cikin gwamnati. Yau masu mulkin nan ba sa tuntuɓar me Allah ya ce, me annabi ya ce wajen raba dukiyar daula. Kawai sai a ɗauki man-made law, dokar ɗan adam, wai ɗan adam shine ya fi iyawa, Allah bai iya ba. To ya za mu zauna lafiya? Ya za mu ji daɗi? Ba za mu ji daɗi ba. Kuma muka tashi akan ƙyamar shari'ar, aka nuna ƙauyanci ne musulunci, aka nuna wayewa shine kaza shine kaza. Amma duk wani tasarrufi da gwamnati za ta yi, wallahi addinin musulunci ya yi. Ha, ai an yi gwamnatin, gwamnatoci ma an yi gwamnatoci. To wannan shine a rabo na adalci da shari'ar musulunci ta yi akan ainihin wato wannan dukiya ta ainihin wato musulmi. Allah ya ba mu dacewa. Yunfiqu, na'am, ban ji ba.
Su Banu Nadir, Banu Nadir.
Eh, Banu Nadir.
Su ne wanda suka saba alƙawari a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko suka nemi suka je suka yi gidansu.
Yawwa, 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 eh, ƙwarai. Wani zai ce kamar ina jin satin da ya wuce ma ai mun yi wata magana makamancin, eh, haka ne. Wani zai ce, jazakallahu khairan, wani zai ce wannan Yahudawan Banu Nadir, ku fahimci wannan bayanin nawa dan kada wato wani ya fassara ya ce ai musuluncin ma ai akwai ta'addanci, ya za a yi mutane sun fito kawai a zo a kwashe musu dukiyarsu, a ƙwace musu, a je a raba. Abin da ya faru shine wannan Banu Nadir wasu Yahudawa ne maƙiya Allah, maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mugayen mutane wanda suka yi wa musulunci rauni da yaudara da cin amana, suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na yi muku alfarma ku zauna a Madina kamar yadda ni ma a matsayina na annabi nake zaune a garin Madina. Ku je ku yi nomanku, ku yi sana'arku, ku je kasuwarku, mu ma musulmi mu kama hanyar mu yi duk abin da ya kamata mu yi. Amma kada wani ya kai wa wani farmaki,
Da kuma wani taimaka ma wani.
kada kuma ku haɗa baki da kafiran waje Tunda ku kuna tare da ni a nan gida, su kusan sirri na, a haɗa baki da ku da daddare a zo a farma mun, ko kuma in ga wasu sun zo an farma mun, ko a fili ko a ɓoye. Kenan ko da wasu kafirai wanda ba mu da alkawari da su za su nemi su yaƙe ni, to mun yi alkawari da ku kar ku taimake su walau bi kalima, ko da da kalma ɗaya ne. Kun yadda? Mun yadda. Kun amince? Mun amince. A kawo takarda a rubuta, a kawo takarda a rubuta. Wannan su ne Yahudawan Banu Nadir. Wallahi duk alkawarin nan da suka yi da Annabi malam, ashe mayaudara ne, ashe maciya amana ne. Kullum in ka ji an ce Yahudu Banu Nadir, Yahudawan Banu Nadir, to ka tuna cewa cin amana da yaudara da zamba cikin aminci suka yi wa musulunci, suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suka gayyace shi unguwarsu, ya zo da shi da Abubakar suka taho. Kaga shi yana da aminci, ya san ba za su yaƙe shi ba, ba an yi alƙawari ba. Ina so ku rinka gane siyasar duniya, ina so ku gane suwaye Yahudu. Shi yasa har yau har gobe suka ƙi daina kashe Falastinawa. Ko wannan satin barna barna sun kashe Falastinu kisa na bala'i. Shi yasa na faɗa na maimaita, lau da a ce Iran yaƙin nan da ta yi yaƙi ne na jihadi na musulunci saboda Allah, da ta taimaki Falastinawa, da bai kamata ƙasar Iran ta tsagaita wutar yaƙi ba tare da ta kafa wa Isra'ila sharaɗin ta daina kashe Falastinawa ba. Yanzu gashi ta daina kai hari Iran ɗin, amma tana ta kashe Falastinawa har za su ƙarar da waɗannan bayan Allah. Shi yasa na ce muku kusan siyasar duniya, kar mutum ya zama bagidaje baya duban ɓangarori a ɗebe ka. Waɗannan mutane marasa kirki, malam, suka tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin zama da shimfiɗa da komai, kamar nan kafin da ga inda Abubakar zai zauna, ga inda Annabi zai zauna. Suka ce zauna zauna zauna. Ashe a samansa sun samu wani katon dutse, kasurgumin dutse mai nauyi mai faɗi. Sun shirya wasu Yahudu cewa idan Muhammadu ya zo muna tattaunawa da shi, mu muna can ɓangaren, shi yana nan shi da abokin tafiyarsa Abubakar. Ku hargitso dutsen, ku rikito dutsen, ku turo masa dutsen ya faɗo, ya ragargaza shi, ya kashe shi,
Shi kenan mu huta.
mu huta da shi. Yanzu ka duba mutanen da aka yi alkawarin zaman lafiya da su, ka duba kafiran da aka yi amana da su, sun kuma ba wannan incidents ɗin ne na farko ba, sun sha su burin su Banu Nadir su kashe Annabi Muhammadu
Cikin siyasa, cikin hikima.
Cikin siyasa, cikin hikima, ba wai da ɗaukan makami da harbi ba ko takwabi ba. To wannan shine abin da ya faru. Ko kaga Annabi ya ce a kwashe dukiyarsu, don wancan abin da suka yi, Annabi ya ce wallahi ma yusakinuna fi madinatina, sun daina zama a garin Madina. Wani zai tambaya, a'a to wayya aka yi, me ya faru? Kurin Annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallam ana tattauna, sai Allah ya masa wahayi ya ce tashi daga nan, tashi gabar gurin. Jibrilu ya zo ya ce ya Muhammadu tashi gabar gurin. Kafin su gama shirye-shiryen da za su hargitso masa dutsen su kashe shi.
Ya ta
Sun manta Allah ya ce wallahu yasimuka minan nas. Ka san fassara wallahu yasimuka minan nas? Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi wallahu yasimuka minan nas, Allah zai kare ka, mutane ba su isa su kashe ka ba har ka gama da awarka. Amma an cutarwa ne, ai an cutar da Annabi. Yace rahimallahu Musa faqad uziya aksara min hadha fa sabar. Da haka wallahu yasimuka minan nas suna nufin kashe ka dai, Allah ya kare ka daga mutane ba za su iya kashe ka ba. Amma kuma Allah ya kaddara cikin kaddara za a zage shi, za a shirya masa makirci, za a sa masa kaya, za a yi masa duk abin da zai cutar da shi. Amma ya asmuka minan nas, Allah ya alƙawari wallahi ba wanda ya isa ya kashe ka har sai kwanakin ka sun ƙare.
ويعبى الله إلا يتم
Kuma waya ballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai ya cika haskensa kafin ka bar duniya. Ya Rasulullah,
صلى الله عليه وسلم.
ana cikin kulle-kulle za a kashe annabi. Kullum sai suka ga manzo Allah ya tashi kamar ruwa zai kama, sun ɗauka ruwa zai kama, ashe Madina ya koma. Abubakar da ya ga manzo Allah to suna tare, da ya ga annabi ya me yasa annabi bai ce Abubakar taso mutum ba? Siyasa ce shi ma. Ai daman ba Abubakar din ake nema ba,
It's not that target. It's not a target.
ba shine target din ba. Dan wani ya zo yana neman ka zai kashe ka, sai ya samu mai gadin gidanka ko ya samu almajirin gidanka ya ce ba kai nake nema ba, wani ake so. Wallahi shi suka fasa turo dutsen, saboda dan sun kashe Abubakar sun kawo kansu wani bala'in da wayyo tun da annabi yana raye.
Tunda nan yara ne.
Suka ce a'a kar a taɓa shi, kuma wannan zai sa su samu wata kwaba. To ai ba su yi komai ba, ba san ba Allah yana ba shi labari. Shine ma'anar annabiyu din ai. Annabiyu shine munabba, yunabba daga annaba, ana ba shi labari, ana sanar da shi. To wannan shine kaɗan daga cikin makirci da ƙulle-ƙullen Banu Nadir. Ina fatan kuna ba za mu zo mu daɗa karantawa cikin abubuwan da suka yi ta fafata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah wata rana mun samu wata gaba mai kyau, za mu yi tarihin waɗannan Yahudawa. Banu Qainuqa wasu ne daban, Banu Nadir su ma wasu ne daban, duk Yahudawa ne. Dan ka gane waye Yahudu, dan ka gane sharrin Yahudu, dan ka gane ƙiyayyar Yahudu ga Islam. To ku riƙe wannan bayanin don saboda kada wani ya zo ya ce ai gashi ma irin critics da kuma me za a ce orientalists masu sukan annabi, masu sukan shari'a, a su zo su kawo wannan kisa ce ai gashi haka kawai ya zo ya kore su, ya ƙwace dukiyar su, aka zo aka raba damun addinin musulunci addinin ta'addanci ne, ya zo a zo a kwashe dukiyar mutane a rabe. Kar wannan ya shiga cikin kwakwalwarka, ka ji abin da suka yi, wannan ɗaya ne a cikin dubu na barna da suka yi. Allah ya samu gane.
Alamakum illa wala zai.
Dama Allah ya faɗa, la ya'lunakum illan wala dhimma. Ko ƙofa ba za su bar muku, ƙofar allura wallahi yahudu ba za su bar musulmi ya sha iska ba, ƙofar allura. Allah, ko taimako da kake ji ana wai taimako kaza taimako, wallahi duk taimakon da bature ko ba yahudu ya ɗauka ya baka, wallahi akwai manufa a ciki. Ba za ka da an kai taimako can an kai taimako ba, ina ribar da za su ci bayan sun taimake ka da kuma alaƙar da za su ƙulla daga taimakon nan naka su amfana da kai. Kai gani kake taimakon naka suke, amma wallahi ba taimakon ka ba ne, taimako ne na wanda kake so ka kama rago ka yanka shi. Ba za ka ba shi dawa ba, ba za ka ba shi dusa ba, ka kira shi ka ce daga ƙarshe mai za ka yi, wuƙa za ka sa masa. To abin da suke mutane ke. To amma ba sa son wannan bayani. Wayayye a musulunci ya san wannan. Dan boko wanda bai karanta tarihin musulunci, bai sauraron wa'azi, bai sauraron malaman addini, a toshe yake. Shi gani yake ga waye mutane, ga masu taimako nan, ga masu kaza, ga masu kaza. A musulunci cike yake da tarihin waɗannan mutane da kuma illolinsu da ɓarnarsu. Kun gane wannan ko? To shine ma'anar wannan dukiya ta Banu Nadir da faɗin Allah ma afa Allahu ala rasuli. Yace lam yaj'al yunfiqu ala ahlihi minha nafaqata sana. Nan an yi ta bayanin me ake amfani da dukiyar, yana ciyar da iyalinsa a cikin wannan dukiya ciyarwa ta shekara. Wannan kuma yana nuna mana ba laifi mutum ya tsara ya ciyar da iyalinsa idan ya samu hali, ya tanadi abinci da zai ciyar da su shekara guda. Wannan yayi ne don Wato tashri'an lil umma, ya shar'anta wa al'umma muhimmancin ciyar da iyali, nafaqatal iyal, nafaqatal ahl, sannan kuma ya faranta wa iyalan su ma su ji cewa ga wani abun alheri an samu, kuma ba a manta da ainihin da iyali ba. Kuma wannan bai ci karo da hadisin da yake cewa kana sallallahu alaihi wasallama la yaddakhiru shay'an li ghadin ba, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wato baya ajiye wani abu saboda gobe. Kasan ana faɗa cewa annabi abinci baya kwana a wajensa, la yaddakhiru shay'an li ghadin, haka ne, amma zamanin guda biyu ne. A lokacin da ake cikin matsi, lokacin da ake cikin talauci, kowa yana cikin talauci da matsi, kana sallallahu alaihi wa sallama la yaddakhiru shay'an li ghadin, baya ajiye wani abu wai dan gobe, baya yi. Da an samu ci ake, a jira goben Allah ƙawata. Amma lokacin da aka zo waqtu sa'a, Allah ya buɗa, aka samu wadata, su ma musulmi aka yi ta noma, aka yi kasuwanci, al'amura suka yalwata, addinin musulunci baitul mali ta cika da kuɗi ana samu, to yaddakhiru shay'an li ghadin. To shine wannan dukiyar da ya ajiye na Banu Nadir, ya ajiye yana ciyar da iyalinsa tsawon shekara guda. Kenan yanzu kaga ka samu akwai wani yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tanada, ya ajiye abinci tsawon shekara guda. Fassara ta ɗaya kenan. La yaddakhiru shay'an li ghadin tana nan, hadisin bai canja ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya tara wani abu ya ajiye shi dan gobe a karan kansa shi. Wannan fa yayi ne dan iyali ba dan shi ba. La li nafsi. Kun fahimci wannan? Duka wannan zaka yi fassara hadisin guda biyu, yana aiki a kowane ɓangare. Ina fata ana fahimta. Thumma yaj'alu ma baqiya fi sila, abin da ya saura kuma duka, Allah sarki, dan abin da ya saura cikin dukiyar annabi ya sa a sai makami. Wannan kuma shine muhimmancin gwamnatin musulunci ta tanadi makami dan ta yaƙi makiya Allah. Dole dole ma ba a yin daula ba makami ma ai. Ai ba za a taɓa yin gwamnati ba makami ba. Kowace gwamnati da ta kafirai da ta musulmi dole sai da makami. In baka tanada ba, in wani ya gane baka da makami, ai dare ɗaya zai zo murƙushe kayi. Da haka a sayi makami, a tanadi abokanan gaba a gwamnati ta musulunci, don a bawa kai kariya, a bawa al'umma kariya. In ba ka ba, maƙotan kama sai su mamaye ka. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwa Allah wa aduwwakum wa akharina min dunihim. Ina fata ana ganewa. Sannan annabi ya sayi makamai wa wal qura. Abinda ake nufi al qura, doki da dawaki. An gane ko? Aka yi ta sayan dawaki. Me amfanin wannan dawakin? In za a fita jihadi, wanda bai da shi ya zo ya hau. Yan tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiquna. Kaga sun samu abin hawa kenan. Uddatan, wato a dan tanadi da za a iya amfanuwa da shi fi sabilillahi, wato don a tafi yaƙi saboda Allah. Ina fata ana fahimta. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana amfani da khumusul khumus, 1 over 5 din 5 din, 1 over 5 din yukhammas. Me yukhammas? 1 bisa 5 din sai a daɗa raba shi kashi 5. To shi kuma sai a kai shi bodoji, boda. Ana kashe kuɗin a cikin boda, ana biyan sojojin musulunci da za su rinka kare ainihin wato a sojojin musulunci. Wannan bayan annabi kenan. Idan aka sa mutum a boda, aka raba shi da iyalinsa, kamar immigration kenan.
An gane, masu kulawa da bodoji, musulunci ya tanadar musu da albashi. Harkar immigration tana da asali, immigration, custom, duk yana da asali a cikin addinin musulunci, duk akwai su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kula da shige da ficen abin da ake shigo da shi ƙasa, da DSSS, 'yan sandan farin kaya, duk akwai su a zamanin Annabi. Ba za a zauna haka ba, a taɓa yin gwamnati ba ɗan leƙen asiri, ba ɗan sa ido wanda zai zo shi bai zai sa uniform a gane shi da shi ba. Kuma duk daula wacce ta san me take yi, dole sai ta tana kai duk wani abu da za ka yi ma, ko me ma, sai ka tanadi irin waɗannan abubuwan. To bayan wannan kuma a ciki ne ake biyan alƙalai, alƙalai na musulunci waɗanda suke zama a kotunan musulunci suna yin shari'a. A cikin khumusul khumus, 1 over 5 ɗin, a daɗa mai da shi a shi ma mai 1 over 5, a daɗa kasafta shi, sai a rinka biyan alƙalai. Sannan malaman addini masu da'awa duk a ciki ake biyan su. A wancan lokacin da gwamnati tana biyan malamai, duk wanda ya zama malami mai karantar da mutane to akwai albashinsa. Me amfanin bashi albashi? Ba wai ana biyansa kuɗin fassara aya ba, ba ana biyansa kuɗin fassara hadisi ba, a'a, tunda ya ba da lokacin shi yake karantar da mutane, a taimake shi, a kula masa da iyalinsa, a taimake shi, a yaye masa damuwa, sannan kuma kada ya je ya roƙi wani. In baka ba shi ba, to ai zai je miƙa hannu ya ce wani ba ne. To kaga ai an faɗi ƙasa. Mai daraja, mai matsayi, ya kamata a ce gwamnati tana biyansa, tana bashi, tana taimakonsa.
Shi da full public service ne.
Har yanzu a wasu ƙasashe haka, irin yanzu ƙasar Toki, in ka ji abin da suke malaman addini da wasu ƙasashe za ka sha mamaki. A ƙasar Toki ana faɗa cewa duk malamin addini daidai da passport, diplomatic passport ake masa. In dai malamin addini ne, an masa interview, an rubuta shi a ƙasa malami ne, yana limami ne, yana koyarwa, yana da'awa, to duk duniya ba inda ba zai je ba. Kuma bizarsa kyauta, ko ina ya shirya zai tafi, fasfot ɗinsa zai kai kawai a cika takardu, ga albashinsa mai kyau, ana kula da shi. Wannan shine Islam.
Ina England mana.
Ƙwarai.
Mana ina England.
Na'am. Na'am.
Masallacin da ke limanci.
Eh.
Duk juma'a ina sauka a mumbari za a ba 200. Duk juma'a za a duk juma'a za a ba 200.
Oh, haka ka'idar su yake.
Fan 2 ne ko ta 20 sama da wani.
Allah ka duba.
Duk juma'a ne in dai na kuɗi ba na sauka za a ba fan 200.
A Ingila ma, a ƙasar Ingila, kun ga dai Ingila ko? Duk limami na Juma'a yana sauka daga kuɗubar Juma'a, akwai kuɗinsa da doka ta tanadar masa a ɗauka a bashi.
Saboda haka wani masallacin.
To wannan duk tsari ne na musulunci suke kwafa, suke ɗauka. Addinin musulunci, kamar yadda na muku bayani a karatun, duk wani tsari na gudanarwa, management da governance, tsara gwamnati, duk addinin musulunci yayi. Amma abin da yake faruwa malam, sun mana illa, sun ƙi su bari ku karanta musuluncin ku fahimce shi. Sun ƙi su bari, sun ƙi su bari a karanta musuluncin a gane. Sun yi ta ɓata shi. Kamar guri ne a ce kar ka yadda ka je can, kar ka yadda. To duk alherin da ke cikin gurin, tunda an ce kar ka yadda ka je, za ka san shi? To abin da suka yi kenan. In karatu ne, sai suka nuna karatun da ba na addinin musulunci ba shine karatu. Duk wanda zai fita ya je wani karatu mai daraja a bashi albashi a to ba addinin musulunci ba. Haka suka kawo tsarin saboda su illata addinin. Amma da za su bari a yi bincike, a fito da kunuz, kanzi kanzi na ilimi, a baje shi a faifayi, a yi wa duniya bayani, za ka ga babu ba abin da addinin musulunci ya bari. Amma yanzu mahaukaci wanda bai san me yake ba, dolo cikin wasu masu mulki ko 'yan siyasa, sai ga yana sukan malaman addini, wai ba su ma san me ake ba, wai malaman addini wai ba su san gwamnati ba. Wawa! Akwai wanda ya san gwamnati, gudanar da gwamnati irin malamin addini? Sai dai gwamnatin ku ta kafirci. To kafircin ma Ai ba makaranta ka je ka koyo ba, duk wanda ya ga dama zai iya koya ai, ko ba ka ba ne ba? Da haka addinin musulunci kar ku yadda a soki musulunci cewa wai bai san me yake ba. Wallahi musulunci ya san komai. To kun ji wannan. To sai abu na ƙarshe da malam ya karanta mana, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku ji, duk abin da annabi ya zo muku da shi to ku riƙe, ko na dukiya na alfai'u ɗin, ko umarni, ko magana, wa ma ɗin wannan ma min alfazil umum. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe, duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe, ku karɓa, halal ne. Fatamassaku bihi li'annahu halal wa amalu bihi li'annahu wajibu ta'a. Saboda shi annabi dole ne a yi masa da'a, dole ne a yi masa biyayya. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da annabi ya hane ku a kansa kuma to ku hannu, saboda shi munabba, Allah yana ba shi labari. Hanin annabi kamar hanin Allah ne, umarnin annabi kamar umarnin Allah ne, ba da kaya yake ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana akan ra'ayi, baya magana akan son zuciya. Wanda bai da ilimi, wanda bai da wayewa, shi ne zai ɗauka cewa ko in annabi ya faɗi wani abu wai ra'ayinsa ne. Shi gaba ɗaya duk abin da yake yi a shari'a Allah ne ya ce. To yanzu a nan gurin waɗanda suke cewa su ƙur'ani kaɗai za su yi aiki da shi, ina so ku gane jahilcin mutanen nan. Masu cewa ƙur'ani kaɗai za su yi aiki da shi, ‘yan ƙalaƙato, ba za su yi aiki da hadisi ba. Hadisi ai magana annabi ne, hadisi ai aikin annabi ne, hadisi ai taqrirat, abubuwan da annabi ne ya tabbatar a gabansa ya amince ai ko shine definition din hadisi, shine ta'arifin hadisi. Ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqrir aw sifa khalqi aw khuluqi. To yanzu ba qur'anin ne ba da doka ba cewa wa ma atakum rasul fakhudhu, ko ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Me Allah ya ce, me fasar? Duk na gaya muku, duk abin da annabi ya zo muku da shi duk ku riƙe. To annabi ya zo muku da hadisi, ya zo muku da magana. Yanzu mai hankali zai ce wai yana aiki da Qur'ani ko ba zai aiki da hadisi ba?
A ce suka ma a ɗakunan rasul suka ce ma a ɗakunan ma a ɗakunan wa lam
Wai shakiyai a cikinsu wai sai su makale aya sai su aiwa ma a ku abin da ya baku,
da kan kai aka yi magana.
abin da ya baku. Ai shi Qur'ani malamai ne suke fassara shi, ba jahilai ba, masu ilimi wanda aka yadda masu ilimi ne, ba kai wanda duniya ma bata san da kai ba. Dukkan malaman tafsiri cikin bayanin su ai sun fassara aya. In muna jayayya da kai ga abin da ake nufi, to sai a duba mai malamai magabatan mu suka fassara. To son zuciya ne wannan aqidar, halaka ce wannan aqidar, kuma kafirci ne. Duk mutumin da ya ce kada a yi aiki da maganar annabi kafiri ne kai tsaye, don cewa ya yi kada a yi aiki da shari'a. Idan baka gane abin ƙarara ba, ba za mu taɓa yin addini ba da maganar annabi ba. Da haka In ka raba mu da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Kada mu da annabi.
ka raba mu da annabin, ka raba mu da shari'a.
Kada mu.
Yanzu malam ka duba yan bid'a da suke yakar sunna, suke yakar Ahlus sunna. Don Allah akwai wanda ya kamata su yaƙa ba irin wannan mutumin ba, ba irin wannan aqida ba. Ga wanda ya zo ya rugurguje annabin ma gaba ɗaya. Akwai wanda ya kamata a yaƙa, a yi fada da shi sama da irin wanda ya ce kar a aiki da hadisin annabi. Amma da yake duk hanyar ɗaya ne, sai ma su ba shi kariya.
To wannan cikin su wani tashi ya ce ya fi annabi shi. Annabi ya shekara kaza iya sallah, shekara kaza iya zikiri, ya shekara.
Eh, ƙwarai kuwa, ai tabargazar duk iri ɗaya ce.
To amma cikin su yake.
Ƙwarai kuwa, san zuciya. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Yanzu mutumin da zai ce maka yana son annabi sai ya zage ka wai kai Ahlus sunna, ya zazzage ka wai ya ce ma wai baka son annabi. To kuma sai su zo su ce wai akwai wani salati, wani salati ne da wani ya kawo shi ba a cikin mafarki, wai ya fi na annabi. To ina son annabin? Ina maganar son annabin? Ku duba tifka da warwara, cin karo. Tunda annabi ya fi kowa, annabi al'amarinsa ya fi na komai, to ya kamata maganganun sun fi na kowa,
Sun fi na kowa.
kuma ya kamata salatinsa ya fi na kowa. Amma yanzu ɗan bidiya an ya zo a ɗaurin aure sai ya ce a kawo fatiha da salatul fati. Salatul fati ina take? Ba annabi ne ya yi ta ba. In an zo sallah an gama sai a ce a kawo salatul fati. Ha, tunda kana son annabi ka ce a kawo salatin annabi, akwai wanda zai maka faɗa? Akwai wanda zai ce kayi ba daidai ba? Me yasa zaka kaucewa salatin da ya zo daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, baki mai albarka, bakin alheri, ka ɗauko salatin da aka ɗauko shi daga mafarki ku ta bautar da mutane akan wannan? Shine wannan fa saɓanin su da Ahlus sunna. Ba a sa san wannan magana, in an faɗe ta kamar an soka musu wuƙa, kuma ba su daina faɗanta ba. Wa in uttum uduna, in kun faɗa sai mun faɗa, sai mun yi wa mutane bayani don su fahimta. Duk waye ya fahimta ya gane yaudara ce, wasa ne da hankali kurum. Da haka duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi, ko duk abin da manzo Allah ya baku, duk aya tana ɗauka, ku riƙe. Wa ma nahakum anhu fantahu. Ya kawo hadisin Muhammad bin Yusuf, shine Al-Firyabi, Al-Bikandi ne kai wannan, afwan, Muhammad bin Yusuf Al-Bikandi. قال حدثنا سفيان شيني ابن عيينة أم منصور شيني منصور ابن المعتمر، دقى إبراهيم شيني إبراهيم النخعي cikin tabi'ai, daga Alqama shine Ibn Qais, daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Qala la'ana Allahu alwashimat, Allah ya tsine wa masu alwashimu. To lokaci yayi, kuma hadisi yana tsawo ko
Ina son bayani.
yana buƙatar bayani ƙwarai. Bari mu dakata, gobe insha Allah sai mu fassara wannan hadisin, ka tuna mini kar mu wuce shi, saboda yana buƙatar bayani wannan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.